Gwamnatin Kano ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ta shirya bikin murnar shiga sabuwar shekara a filin Mahaha da ke Kofar Na'isa. Mai girma gwamnan jihar Kano tare da dukkan 'yan tawagar gwamnati sun samu halartar bikin shiga sabuwar shekara wadda aka saba yi duk shekara. A yayin shiga sabuwar shekarar, mai girma gwamnan jihar Kano tare da al'ummar jihar Kano ne suka taru dubunnan jama'a domin nuna murna tare da farin cikin shiga sabuwar shekara ta lafiya tare da bankwana da tsohuwar shekara ta 2023. Mai girma gwamnan jihar Kano tare da mataimakin sa Comrade Aminu Abdulsalam ne suka jagoranci bikin murnar shiga sabuwar shekara a filin Maha da ke Kofar Na'isa. Taron wanda ya samu halartar dubun dubatan al'ummar jihar Kano kamar yadda aka gani, kuma gwamnatin jihar Kano ta yi kira ga 'ya'yan jam'iyyar NNPP tare da 'yan Kwankwasiya da dukkan al'ummar jihar Kano domin ajiye taro a nan waje domin nuna farin ciki da shiga sabuwar shekara tare da addu'o'in fatan nasara ga gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin tare da addu'o'in fatan zaman lafiya a ƙasa baki ɗaya. Mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ba wa 'yan Kano tabbaci tare da tabbatar musu da cewa lallai za a samu nasara a kotun ƙolin Najeriya bisa shari'ar da take gaban sunan da 'yan kwanaki kaɗan. Mai girma gwamnan jihar Kano, wanda yake ci gaba da samun soyayya a wajen al'ummar jihar Kano, ya roƙi Allah Ubangiji Subhanahu ta'ala ya ciyar da jihar Kano gaba tare da kasuwancinta da dukkan wani zaman lafiya da farin ciki wa al'ummar jihar Kano da 'yan ƙasa baki ɗaya. Kana mai girma gwamnan jihar Kano ya yi jawabi masu ratsa zuciya yayin da yake nusantar da al'ummar da suka halarci wannan biki na shiga sabuwar shekara. Kana kuma mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ba wa al'ummar jihar Kano cewa a cikin wannan shekara, idan Allah ya amince mai, zai gudanar da ayyukan ci gaba kamar yadda aka san gwamnatinsa da kawo ayyukan ci gaba mai ɗorewa a faɗin ƙasa. Mai girma gwamnan jihar Kano ya ce 'yan Kano su kwantar da hankalinsu, dukkan abin da Ubangiji Subhanahu ta'ala ya tsara babu tsumi babu dabara, dole sai an karɓe shi. Saboda haka Ubangiji Subhanahu ta'ala shi ne ya ba su mulkin Kano, kuma shi zai taya su riko, kuma shi zai yi riko da hannayensu. Saboda haka wasu kulle-kulle da wasu suke yi a shari domin a raba shi da kujerarsa, hakan ba zai yiwu ba tare da nufin Allah ba. Saboda haka idan ma hakan ta tabbata, lallai wajibi ne su nuna godiya wa Allah tare da godiya wa al'ummar jihar Kano bisa soyayyar da aka fito aka nuna musu yayin da aka shiga zaɓe. Kana kuma mai girma gwamnan jihar Kano ya gargaɗi al'ummar jihar Kano, ya ce da Allah da Annabi a zauna cikin zaman lafiya tare da lumana, ko da an yi nasara a yi murna cikin nutsuwa tare da kwanciyar hankali. Mai girma gwamnan jihar Kano ya ƙara tabbatarwa da al'ummar jihar Kano cewa lallai yana da tabbacin cewa kotun ƙolin Najeriya za ta kasance mai adalci a gare shi tare da 'yan jihar Kano. Kafin daga bisani kuma mataimakin gwamnan jihar Kano wato Comrade Aminu Abdulsalam tare da 'yan tawagar gwamnati wato su Shehu da Sagagi ne suka samu halartar wannan biki. Mataimakin gwamnan jihar Kano Comrade Aminu Abdulsalam mai gaskiya ya ƙara ba da tabbaci cewa lallai 'yan Kano su kwantar da hankalinsu, suna yin duk mai yiwuwa domin tabbatar da kujerar jihar Kano ta zauna cikin lumana tare da ci gaba da ayyukan alkhairi a faɗin jihar. Mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ce wajibi ne shi da mataimakin gwamna tare da dukkan 'yan majalisu da dukkan mai ruwa da tsaki a faɗin jihar Kano su ɗauka cewa jihar Kano ita ce a gabansu ba wani abu ba, don haka za su tsaya tsayin daka su yi aiki tuƙuru domin tabbatar da zaman lafiya tare da walwalar al'ummar jihar Kano. Kamar yadda dai aka sani, tsagin Kwankwasiya da kuma dukkan wani masu ruwa da tsaki na jihar Kano suke yi. Na haka suna yi wa Kano tare da Kano al'ummar jihar tare da Kano fatan alkhairi da ma ƙasa baki ɗaya da murna Allah ya sa a ga ƙarshen wannan shekara lafiya, in ji gwamnan jihar Kano.